Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 10. Ko a gida nake wanke wasu inna ta hadda mama kayan su idan ya dauɗa, don wannan kaya ma da bai da yawa. Girgiza kanshi yana cewa a ran shi, ikon Allah, yanzu babu wannan ƙaramar yarinyar da ya kwaso ƙuruciya zalla haka, me zai gane a wurin ta ne wai? Nan dai dole uwar ta bani da wankin, na wanke su na shanya na koma ɗaki na ina jiran su bushe na kwashe na kai mata. Yaron nata mai suna ya isa ne shigo ɗakin mahaifiyar tashi, ya samu guri ya zauna daga gefen ta ya ce, mama, ɗazu sai nake jin ki da amaryanku a bakin rijiya kuna gaddama kuma akan wanki. Ta ce, bari kai dai, ni ƙuruce yarinyar nan ya fara ɗaure min kai wallahi, bata san ƙyashi ba ko hasada a rayuwarta, komai haka za ta zage ta yi shi tsakaninta da Allah. Ya ce haka na ji ni ma, sai dai mama gaskiya sai dai kun yi da gaske wurin riƙe amana. Tana dai ba sanin ciwon kanta ta yi ba yarinyar, gashi uwarta ta yi mata tarbiyyar da ya dace. Duk uwa ta gari ake so ta yi wa ‘yarta irin haka. Ta ce insha Allah haka nake ƙoƙarin ganin na yi. Yo har ma me mutum zai cuta a wannan gurin kuma? Nan dai suka yi ta zancen su har suka faɗo kan maganar Sabuwa da irin halin gallaza masu da ta dinga yi a zamaninta a cikin gidan. Mama Hausat ta ce don yaran ai a haƙuri ta dawo ɗakin ta, gashi kuma ba za a so a ce don wannan yarinyar ta bar gidan ba. Kada a zo a shafa wa 'yar mutane tabo bata ci ba bata sha ba, a kama zargin ta gaban za ka san halin mutane yanzu na ɗaukan abu su ɗan a kansu kan magana da bata shafe su ba. Dan nata ya ce hakan yana da kyau mama, in dai wannan mara mutuncin ne aiko ta dawo ba dai na za ta yi ba. Gara dai ta da ɗakin ta ɗin zai fi, don kaga yanzu idan ta fice gidan nan nauyin ɗiyan duka kaina zai daga su ba tarbiyya gare su ba. Yadda mama Hausatu ta yi shawara da ɗanta haka aka yi. Da yamma da Alhaji ya dawo gida ta sanya shi a gaba tana bashi baki akan ya haƙuri ya daure Sabuwa ta dawo ɗakin ta. Haka nan ko dan yaranta ma. Ya ce wai Hausatu ke ce ke auren ta ko ni da zaki ishe ni na je na yi bikon ta ne? Ina in dai Sabuwa ce ko ke bata bari a cikin gidan nan ba duk tsufan ki kuwa. Mama Hafsat ta ce ka dai yi haƙuri Alhaji, ko dan yaranta ta dawo ta ci gaba da duba abinta. Ya ce yara ai ba da su ta zo ba, nan ta same su kuma a cikin gidan uban su suke ko. Ya ja tsaki ya ɗauki buta ya fice daga gidan. Gaba ɗaya yaran Sabo sun ishi matan gidan da rashin kunya, idan ka cire shi Alhajin da ba su yi a gaban shi don tsaye yake akan iyalin shi. Don haka shi zaman su ma babu uwarsu a gidan ko a kwalan shi bai taɓa damuwar shi ba, don ficewanta ma har ya samu ɗan nutsuwa a tare da shi. Satin ta ɗaya shiru babu labarin dawowanta gidan har wannan lokacin. Ganin maganar wasa zai zama gaskiya ya sa mama Hausa ta samun wani ɗan uwan Alhaji kuma aminin shi akan zancen Sabo ɗin, dan yaran sun ishe su da ba hutu a gare ta. Bayan sun gasa ne ta mishi bayanin komai akan matsalar da ake ciki tsakanin Sabo da Alhaji. Malam Shehu ya ce a gaskiya ba yau ba Alhaji haƙuri yake da al'amarin Sabo, ke ma kin sani. Don ko ji muna tare nan da shi yake min bayanin komai, don iyayenta da yan uwanta sun dame ni da zarya a gidana. Amma tun da kin zo babu komai, insha Allah an jima zan same shi mai magana idan ya dawo. Mama ta ce dole malam a taimaka a sa baki ga lamarin a gyara tun bai ɓaci ba ko dan yara. Daga haka suka sallama ta tana godiya don sun saba da shi sosai akan matsalar gidansu. Da yadda ya raya da Alhaji akan ya haƙuri Sabuwa ta dawo ɗakin ta ya ƙi yarje mashi. Don haka ya ƙyale shi. Malam Shehu ya nemi wani aminin shi da magariba suka shirya sai gidan wan Sabuwa inda take zaune. Lokacin da suka isa gidan sun samu wannan ta baya gida, dole suka ɗan jira shi don ba nisa ya tafi ba. Bayan sun gaisa ne suka yi cewa da shi dama mun biyo bayan Sabuwa ne, don Allah ya haƙuri ta koma ɗakin ta haka nan. Dan saɓani aka samu kuma yanzu kowa ya gane kwaransa, don ko tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Balle mutum da mutum, don gaskiya iya haƙurin kukan kun san Alhaji Garbati yana iya haƙurin shi da Sabuwa a gidan nan. Yayin nata ya ce haka ne, amma na so a ce shi Alhajin ne ya zo nan da kanshi don na ƙara bashi haƙuri, saboda ni ma da zamanta a cikin iyalina na san yana haƙuri sosai. Malam Shehu ya jinjina kanshi ya ce haka ne, amma da zuwan Alhajin da namu duk kusan guda ne, don a madadin shi muka zo mu. Komai menene kuma menene dai a yanzu ta san ta fara kai shi bango, dan baka kalli babban mutum kamar Alhaji Garbati tsakiyar iyalin shi ba ta ce masa munafiki ba. Yayin na ce don Allah ƙara bashi haƙuri kafin na zo har gida na bashi. Yayin ya ce kafin ku tafi bari na kira ta ta ji da kanta don ku ƙara ja mata kunne. Mace da girmanta kamar Sabuwa a ce wai ta yi yaji saboda rashin haƙuri irin nata. Bai jima ba suka fito a tare yana gaba tana bayan shi, ta samu wuri daga gefe ta tsugunna. Yayin na ce Sabuwa ga Malam Shehu nan sun zo bikon aurenki a madadin mai gidanki. Ta duka daga cikin kunya da nauyi za ta yi magana, Malam Shehu ya ce da ita, haba Sabo, yanzu lokaci ya da za a san an girma a san cewa girma ya kama a daina wasu halayya kuma. Don Alhaji ya aro wani yarinya bai kamata a ce daga gare ki ne ba a samu zaman lafiya ba. Idan kin yi tunanin irin zaman da kuke yi ke da shi har ta kai kina ci masa mutunci a tsakiyar surukan shi haka nan. Don haka idan kin koma ɗakin ki da fatan komai zai sauya daga gare ki yanzu.
Shiga ki ɗauko kayanki, ba sai gobe ba mu tafi na mayar da ke ɗakin ki. Za ta magana yayin nata da ke zaune a gefe ya ce tsaye ta cikin ɓacin rai da cewa, kin sani sare bana son tashin tashina ko ki je ki shiryo ku tafi kawai. Ba dan taso ba ta tashi shiga ciki, can sai ga ta fito da lullubinta ɗauke da ɗan ledan kayanta da suka kama hanya. Wanda suka iso gidan sun samu Alhaji a ƙofar gidan shi da Baba Sallah zaune suna hira. Ya ce wa Sabuwa, shiga gida. Ta shige sumi-sumi ciki, shi kuma ya tsaya wajen sa Alhaji da ke kallon shi a cikin mamaki. Ne ya zauna ya dinga bashi baki akan yayi haƙuri ya taushi zuciyar shi akan iyalin nashi. Ya ce babu komai, tunda ta ci albarkacin shi zai kula ya saka ido ga komai a gidan nashi insha Allah. Muna zaune ƙofar mama gabaki ɗaya mu gidan, ga hasken farin wata ya haske ko ina, an yi gungu-gungu ana hira. Sai ganin shigowar ta kawai muka gidan da kunshin kayanta babu ko sallama. Kowa da ido ya saka mata, wasu sun gane cewa ita ne, musamman ma yaranta da suka hau ihu cewa mama mama, suna ta murnar su. Nan dai da bata yi sallama ba aka shiga gaida ita, tana amsa cikin basarwa ta shiga ɗakin ta. Ganin akwai duhu a ɗakin sai ga ta fito tana cewa maman yara, a ramin fitilar ki na haska na ga guri don Allah. Mama ce ta ɗauko mata ta amsa hu ta juya zuwa cikin ɗakin nata. Ɗaya daga cikin surukan mama ta ce, bismillah Allah, matsala ta dawo kenan kuma. Kowa ne yake faɗa albarkacin bakinsa akan dawowar nata kus ɗaya bayan ɗaya duk muka watsa daga gurin, kowa ya kama gabansa. Da daddare can sai gashi ya shigo gidan, ɗaki na ya nufo don ni ce da girki a ranar. Ya samu kujerar da yake zama kafin ya kwanta ya zauna. Na gaida shi da dawowa ya ce, amarya, kin ga wannan fitinan nan ta dawo gidan ko? Na ce wa wai maman soya ba? Ya ce ita. Don haka abin da ke so da ke, ki kama kanki daga gare ta, daga ita har yaranta, ba tarbiya ne da su ba. Na ce insha Allah zan yi kamar yadda ka ce din Alhaji, ba zan shiga sabganta ba ko na ɗiyanta ba a gidan nan ba. Ashe sabuwar tun shigo shi gidan tana hankalce, wai ita a zatanta tunda ta dawo rana a ɗakin ta zai kwana, don haka take wa sauran matan nashi a baya. Tana ganin ya wuce zuwa ɗaki na, wani tukukin bakin ciki da kishi ya rufe mata zuciyarta lokaci ɗaya. Don haka ta fito fu zuwa ɗakin mama Hausa ta faɗa mata, ta faɗa mata ɗaki tana haki ta ce, yaya, kin ga wannan mutumin baya son a zauna lafiya a gidan nan ko? Mama ta ce da aka yi mai kuma Sabuwa? Ta ce amma ai ya san na dawo, amma ya iya wucewa ko ɗaki na bai leƙo ba. Yana nufin cewa yarinyar ita ce za ta yi girki ko me? Ke Sabuwa, wai yaushe zaki hankali ne? Ke kin san jiya fa ba yau ba ne ba ko? Idan mu da can kin samu kina muna yayin da yaran ke so, yanzu baki tunanin cewa wata ta zo gidan ne? Gara ki rufa kanki asiri ki zauna ɗakin ki dubi yaranki, zai fi miki sauƙi wallahi. Ai ko da kike muna haka da kike muna haka din, idan kin dawo ke ma kin san ba hakkin ki ba ne ba yin hakan. Dan dai a zauna lafiya kurum ki saka miki ido kawai. Yanzu kuma wata ta zo, yarinya ɗanya sharaf, ki ce zaki tauye mata nata yancin, kina ganin hakan zai yiwu kuwa? Gara ki kama kanki da mutuncinki a gidan nan tun baki ji wa kanki, tun baki jawa kanki raini ba ga ɗaya cikin ki ba, da ko uwarta kin gama, da ko uwarta ma kin girme ta ga haihuwa. Nan ta ga ba ci idan ta ce za ta ja, gashi da ƙyar ta samu ta dawo ɗakin ta. Tun ba kwana ba kuma a ce ga wani matsala ya taso daga gare ta haka. Ta juya cikin ƙofa zuwa ɗakin tana faman mita, da a ce ta san zaman da muke da mijin nata da take ganin na amshe mata da ta ba wa kanta ma lafiya. Dai idan na ce ta ja wani fitina da daren nan, wani sabon tona asirin ne zai bayyana a jama'a. A dan yanzu mai gidan nasu akan yar karamar yarinya bai jin as. Don a dole banda yadda zai nake zaune a gidan shi. Har ta kai yanzu iya yanzu na saba da komai, ina zama na hankali kwance tunda babu takura. Wannan kenan. To dawowan sabo gidan yasa yanzu na rage fita gidan gindin darbejiyar da mata gidan suke fita hira ko da yaushe. Idan ma na dan fita ba na ɗaukar lokaci a wurin don gujewa shiga tarkonta, don koyaushe ta ɗin a cikin fitina take. Ga ta irin figaggin matan nan ne marasa jiki, komai nata da ƙyam. Komai nata ɗan ƙyam ne a fige, sai baƙin fitina da mita ga yawan haihuwa. A yadda na ji matan gida suna faɗi wai ba ta yayewa take samun ciki. Ganin na rage fitowa ne yasa ranar mama Hausa take tambaya na dalilin kumshewa na a ɗaki yanzu. Murmushi kawai dai mata ba tare da na bata amsa ba. Sai cewa ta yi, Allah ya kyauta, halin Sabuwa sai ita, dan mai hali baya barin halinsa. Ko mu nan ba barin motai ba. Da girman mu gaban ɗiyanmu da kuma surukan mu sun ci mana mutunci ba komai ba ne ba a gurinta. Jinda na yaro na abokin hira na dan makwabcin mu Habib yana da ƙwazo ga karatun addini, gashi ƙarami amma Allah ya mai baiwa gurin karatu. Yasa nake zama da shi muna karatun mu. Shi yasa idan mun gama mai ta shiriri ta mu kamar ya da kanwa haka muke da shi. To da abin da yake samu a guri na gashi na riƙe shi da zuciya ɗaya, shi ma haka nake gani a gare shi, dan bai taɓa min wani abu ba, bai taɓa min abu ba ko ya roƙe ni ba. Wasu sai na fahimci ba ƙaramin ƙaruwa nake yi ba da karatun da nake yi ba a gurin Habib ɗin. Haka ne ya bani damar tunanin na roƙi Alhaji idan zai yarda na riƙa zuwa makarantar Islamiyya da ke kusa da gidanmu. Da akwai ɗaya daga cikin Surukan gidan da kullum ita sai ta fita zuwa ɗaukan karatu. Da nawa Alhaji magana ya ce, haba amarya, ko fa wata 3 baki kai ba da zaki ce zaki fara fita. Dole na haƙura na ci gaba da karatu na tare da Habib ɗin, amma abin yana naina. Dama na nisa tun a gida, haka yasa na samu sauƙin karatun a yanzu. Wani lokacin kuma littattafai na na boko nakan ɗauko ne ta bita ina duba ni kaɗai a cikin ɗakina. Mama Hauwa tana aikin fara, sai dai ba kullum take yi ba. Daga shiya na nake jin harshen ta tana faɗa da ‘yarta mai mata talla wai sun yi rana ga aikin, kuma yarinyar ta tsaya tana shiriri ta ga aikin. Na miƙe tare da shiga ɗaki na sauya zanin jikina, na jawo ƙofar ɗakin da kuma ƙofar shiga shiyan nawa don akuyoyin gidan masu bakin ɓarna. Na samu gagariya a jiga aikin gida da ya sha mata kai don ita ce da girki rana. Ina zuwa ne mata sannan na karɓi ranar da ke hannunta na shiga tankaɗewa ina gyara garin. Na fahimci su matan gidan kamar ba su damu da koya yara aiki ba a gida. Yarta Amina tana fitowa ta gani a zaune ina tankaɗe ta ce, wai har na ji daɗi amarya da na ganki, don yanzu na fita tun da kin saka hannu ga aikin nan zaki ga na sayar da furen nan a take ma kuwa. Ka ji wani batu daga can ƙofar mama Hausatu. Zuwa ta ce, mama ai ba ƙarya ta faɗa ba, mun gane idan amarya ta taɓa kayan sana'ar mu a take muke sai da ya idan mun fita. Hannunta yana da albarka sosai wallahi. Ka ji min yarar sabon surkulle kuma, in ji mama Hauwa. Take faɗi tana dariya ta ce, kuma wallahi Zuwaira ta fara lura da mu haka da kuma muka duba muka gani ai haka ɗin gaskiya ne. In dai sauran matan gidan aka taru ana wannan zancen ana dariya, ni dai aiki na nake ban yi musu magana ba. Daga can kofanta Sabo ce ke cewa, ɗaurewa ƙarya gindi kenan, ita waye da za ku ce haka? Kowa tafi wata sa'a kuke ƙara ziga tana ganin ta kai wata aba a cikin mutane. Ji wani sabon surkulle da kuma kuka canfa mata don ta ji daɗin iya shege ko? Ni dai wannan aikin jagwalgwalan ba da ni ba balle a canfa ni, kishiya bata fi da komai ba balle na sa a kaina. Wannan abarci za ku tsaya kuna wannan canfin kamar wata babban mace can da ita? Nan ɗaya daga cikin surukan mama ta cafe da cewa, ai ba canfi ba ne ba, dama can a garin nan kowa ya san irinsa. Irin sa'an da ke ga Rahama ai gurin talla don komai ta ɗauka sai kuɗin shi. Eh haka ne, dama tunda tana da tsifin da ke mata juye su bata kuɗi ta kaiwa uwarta tana ana cewa sa'a ne ba, yanzu ai gaskiya ta tabbata don mun gani ko shi alhajin ba ragowa ne ya kwaso mana ba. Allah mu dai ya cece mu da Allah ya cece mu da ɗaukan sanyi wallahi. Shiru gurin yayin jin inda ta biyo da zancen. Can mama Hauwa ta ce, wannan kuma sabon ki kenan, dan ban taɓa jin ba, ni ban taɓa ji ba kan, dan abin garin nan ba ɓoye yake ba. Tace ke ce baki sani ba kuma dole ne sai kin sani din, ba dole ne sai kin sani ba tunda idan ku ya rufe, don kawai a yi min sheri a haɗa min kai a gidan nan a ga bayana ni da Alhaji to mutu ka raba. Sai lokacin mama Hafsatu uwar gida ta yi magana ta ce, kai ba sabo, in an girma a san dai an girma mana, yanzu wannan yarinyar da ko hankalin kanta bata gama mallaka ba zaki yi wannan sharin a matsayin ki na uwa? Ke ma fa ga nan da su a gaban ki, in dai yaran nan ne ai ba uwar da za ta so a yi wa ƴarta shedi haka. Auto yaya abin ya kai baki zaki wa yara na kuma? Ai dama ba yau ba na san sun kai maku ko ina a gidan nan saboda hasada aiko ta shiga bakin ta harshen ta har waje ana jinta. Dai lokacin da muka ji gyaran muryar mai gidan yana tafi tare da ɗan shi babba a baya da mai bi mashi. Ta ƙofa yake faɗin, waya ne kuma me kuma ya faru haka da rana tsaka? Ledan da ke riƙe a hannun shi na tashi na je na karɓo da sauri, yayin da sauran matan ma suka karɓi na hannun mazajen su. Inda akan ledan da na karɓo take faɗin. Da na ɗakin mama Hausatu da ledan da ke hannu dan ita ce ranar da girki sai yamma za ta fita sabuwar ta karɓa, gidan girkin namu a jere yake zuwa mana. Ina nufin shigewa da shi ɗakin ta ya ce dawo da shi nan. Miƙa wa Hassatu a raba a ba kowa nata ta shiga da shi. Ya juya yana faɗin. Tambaya nake, me ya faru wai ake wannan faɗan murya har ƙofar gida? Shiru kowa ya babu mai magana a cikin su sai Amina yar ce ta shiga koro mai zancen abin da ya kawo rigiman haka. Ya kalli inda Sabo take ce, kai amma dai Sabo ke dai ko mutuniyar banza wallahi. Kina ta yadda kike watsatsa haka kowa ma yake a rayuwar shi. Tashin ki a garin nan ai ke ce kika so ɓata tarbiyyar yaran gidan nan kaf, dan ke kika zo da wannan halin. Dan ko sunan ma ba su sani ba har kika samu bakin yi wa wata sharri kuma ko? Haba nan ta juya bala'in ta kan shi, sai dai ya saurin saka mata waigi ta dakata dan ta san abin da yake nufi zai iya aikata shi da gasken a kanta. Malam wannan kuma ya za da shi? Tana ƙoƙarin fitar da gorunan man shanun daga cikin ledar tana jerawa a ƙasa. Ya dan juyo gare ta yana sakin tsoki, abin da ya dakatar da su daga fitinan da suka ɗauko yi da sabuwa kenan. Ya ce ai gora huɗu ne ko ki ba wa kowa nata. Ki amarya ya dubi gurin da nake ina yin gyara wutan huran da muka nasa yana zaɓaɓɓaka daga tukunya. Je ki karɓi gorunan ki ba wa kowa nata ka san ta ɗauka. Da sauri na nufi gurin mama Hauwa ɗin na fara aikawa mama Hauwa ta zaɓa. Na miƙa mama Hauwa nata ta ɗauka ɗaya.
Zuwa gurin yaya Sabuwa da nata goron. Tun kafin na ƙara sanar tana cewa, me yake nufi ne wai ke mai wayo ko kin zaɓi mai kauri kin kama mai ruwa ruwa ko? Da sauri na juya inda ɗayan goron yake na ɗauka na kai mata zaɓa, sai ta karɓa ta jijjiga ta ƙara juya sama da ƙasa. Sai ta miƙo min wanda na aje da farkon na juya don duk a tsorace nake a gabanta domin kada ta make ni. Nan za mu tsaya, sai ku biyo.